Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So ba tare da ɓata lokaci ba, a wannan bidiyo za mu kawo muku bayanin yadda za ku cika wannan tallafi da ko in ce wannan neman rance na federal government, wato Farmer Money, wanda aka buɗe kwana-kwanan nan. Wannan tallafi ne wanda zai ba ƙananan 'yan kasuwa damar samun rance wanda yake za a ba su daga 300,000 zuwa sama ne. Kuma wannan kuɗi ba loan interest ba ne, ba wai kuɗi da ruwa ba ne wanda yake za a ce za ka biya 350,000, a'a, 300,000 da ka ara domin yin kasuwanci su ne za ka ma federal government. So shi ne muka ce ya kamata mu kawo muku bidiyo yadda za a cika wannan abun ga kasancewar mutane na ta biyo mu inbox kan cewa ya ake cika wannan lamarin. So da farko za mu ajiye muku link a ƙasan wannan description. So amma direct idan bayan an ajiye link, abin da za a yi, za ka shiga ga browser ɗinka kamar yadda na shiga. Kun ga ga website ɗin nan za a ajiye muku shi, za ka shiga. Idan kuka ga na shiga haka, so zan mai da shi yanzu na desktop, zan mai da shi normal abun nan. Yauwa, idan ya buɗe haka, da farko za ka shiga get start inda yake zan sa muku alama yanzun ga. Za ka shiga wannan get start, wannan wurin kenan, wannan wurin da na sa alama. So sai ka taɓa shi, zai wuto da kai ƙasa. So idan ya wuto da kai ƙasa, sai ka shiga wannan wurin da aka sa ma register, wato nan wurin kenan inda aka saka ma, sorry, inda aka saka ma register, wannan wurin kenan, sai ka taɓa shi. Yanzu zan clicking na wurin, zai nuna maka nan individual ko cooperative society. So nan tunda individual ne naka zaka cika, daga nan kuma zaka yi clicking ɗin individual, so sai zai wuto da kai. So duk wannan information ɗin, na farko zaka zaɓi daga wani jiha kake, kuma kamar nasa, sai daga wata ƙaramar hukuma kake, kunga shi ma na saka, sai kuma daga wani ward kake, shi ma gashi na saka nan. Sai ka zo ka sa sunanka kamar da kuke gani, ga nan na saka Abdullahi, Abdullahi, sai first name sai mu sa Yahuza. Kuna gani ko yadda za ka bi abin ga kenan, na sa Yahuza. Sai email ɗin shi, shi ma sai ka zo ka sa Abdullahi Yahuza. Da yake yana da information ɗin shi a kaina, kun ga ga nan yana cikin record. Sai ka sa gender, namiji ko mace, sai ka saka date of birth ɗinka shi ma a nan. Za ka saka date of birth kamar yadda kuke gani yanzu, ga nan ina sakawa date of birth, date of birth ga nan zan saka 0205, a'a, date of birth shine zan saka the next abun nan, the next so kun ga ga na saka date of birth. Sai ka zo ka sa nationality, which means Nigeria. Za ka zo ka yi clicking ɗin Nigeria nationality, ga nan na sa. So daga nan sai ka zo ka sa higher level of education naka, kada ka yi ƙarya ko abun ga, higher level of education ɗinka shi za ka saka a nan. Sai ka zo ka saka marital status, shi ma kana da aure ko baka da. Sannan kana da wani nakasa ko babu, sai ka sa nil. Sai ka saka kuma lambar wayanka a nan kamar yadda kuke gani. Ga nan ina saka 08086, so ga ta nan. Sai national ID card 17 NIN number kenan, sai kuma BVN. To ita ma a nan za ka saka ta, daga baya zan saka ta, kasancewa ina bidiyo ne ba zan saka ta ba saboda security purpose. First Bank, kun ga ga nan. Sai kuma still account number, ita ma sai ka saka ta a nan, 3111, ga ta nan na saka. Sai account name, shi ma sai ka zo ka sa Abdullahi, Abdullahi Yahuza, kuna gani ba? Sai kuma address ɗinka inda kake zaune, sai a sa mashi Rijau Center, Rijau Center slash Rijau Local Government Area, Rijau Local Government Area. Kuna gani ko? Sai aka ce, "Are you member of cooperative society?" Za ka yi clicking ɗin ne no, idan kuma yes ne sai ka danna yes. So daga nan kuma sai ka wuto zuwa farm season, wani lokaci ne kake noma. So a nan za ka sa lokacin da kake noma kamar yadda kuke gani zan sa alama, ko ka sa rain season ko kuma ka sa dry season. So but kaga tunda noman damana ne sai ka saka rain. So idan kuma na rani kake yi sai ka sa dry season. Daga nan sai za ka yi clicking ɗin abubuwan da kake noma, kamar nan me kake noma. Kamar yadda kuke gani, sai a sa irrigation crops, irrigation crops. Daga nan kuma za a tambaye ka farm produce, me kake noma ciki. Za ka iya sa waɗannan guda uku da kuke gani, kamar ga su nan, waɗannan guda uku ga su nan. Kamar misali waɗannan, Kun ga shinkafa, wake, dankali, ga nan. So za ka iya clicking ɗinsu guda uku. In kai clicking ɗinsu, daga nan abin da za ka yi shine sai ka zo ka taɓa wannan wurin. Ga nan, sai ka ɗan taɓa shi. Idan ka taɓa shi, su ne zai sa su ɓace. Kun gani? Sai za ka sa information na guarantor naka. So information na guarantor, ga nan, sai ka sa, sai ka sa namiji ne ko mace, lambar wayan shi, brother. Kun fahimta? So shi ne. So daga nan za ka zo ka yi uploading ɗin national ID card ɗinka, pictures naka. Zan yi clicking kamar da kuke gani. Zan wuce kai tsaye kai ni wurin saka hoto. So kun ga gashi nan, zan saka hotonsa. Yauwa, kuna gani ko? Kun ga hotonsa ya shiga. To, saka national ID card is optional, ba necessary bane, bai zama dole ba. Kun ga Niger State, ga nan, waye waye, information ɗin gaba ɗaya duka na kammala cika shi. Kuna gani ko? Ga nan, haka za ka cika komai gaba ɗaya. So ban sa NIN number ba, amma zan saka ta yanzu. Ga abun nan kai, yauwa, kamar da kuke gani, bank name, account number, ga nan haka, kuna gani ko? Duk ga nan. In ka gama, ka biyo information ɗin, don akwai saboda service akwai wanda zai kuma kamar nan, "Are you member of any cooperative?" Za ka saka no. Kun gani ko? Ga guarantor information. Bancin ka gama saka wayannan information gaba ɗaya, abin da za ka yi, sai ka zo a wannan wurin da aka rubuta "Verify you are human". So a wannan wurin za ka zo ka ta yi clicking ɗin shi kamar da kuke gani. Wannan wurin da zan yi bayani, wannan wurin, sai ka taɓa, ka yi clicking ɗin wannan arrow da ke sama, za ka taɓa shi haka, sai ka jira. So saka national ID card is optional. Yauwa, kun ga yayi marking ko? So sai ka yi submit your application. Sai ka yi submit your application. Yauwa, so kun ga shikenan, mun riga mun kammala cika mu wannan, shikenan application ɗinsa ya wuce. Saboda haka wannan ne takaitaccen bayani da za ku cika wannan program na Farmer Money. So kada a yi wasa kuma a yi ƙoƙari a cika ma 'yan uwa, sannan da Allah a yi share wannan bidiyo saboda 'yan uwa da abokan arziki su ƙaru. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaka. Sai mun haɗu da ku kenan a bidiyo na gaba. Na gode.